Akwai Islamic State West Africa Province, 'yan Boko Haram wanda suke tafkin Chadi, suna da sansani yanzu haka a arewa ta yamma. Sannan akwai Islamic State Sahara Province, su ma a cikin wannan watan ma sai da suka ɗau alhakin hare-hare a Sokoto da Kebbi. Su ma yanzu suna da mutane a wannan gurin. Sannan kuma ga Lakurawa, ga 'yan JNIM. Kaga abin ƙara faɗaɗa yake, yawan ƙungiyoyin nan ƙaruwa suke. Ɗaya daga cikin ƙasashen da nake aiki, Congo, ƙungiyoyi masu riƙe da bindiga sun kai 120 a Congo. Kar mu yadda Najeriya ta je wannan. Rashin tsaro matsalar shi, kowane kwana da 'yan bindiga za su ƙara a duniya, ƙara samun gogewa suke akan yadda za su yi amfani da makami, ƙara samun gogewa suke akan wato geography, yanayin ƙasan gurin, ina ne za mu kai hari, ƙara samun gogewa suke. Sannan duk kuɗin da aka biya su na makami, na wato na fansa, makamai suke siya, ƙwayoyi suke siya. Muna maganar General Rabe, General Maharazu Tsiga, Brigadier General Maharazu Tsiga, bare da aka kama shi sai da ya kwana 56 a hannunsu, kuma bayani ya tabbatar da cewa sai da aka tara miliyoyin kuɗaɗe, ciki har da sojoji da suka yi ritaya suka tara kuɗi suka karɓo shi. Sannan a baya mun ga 'yan sanda ma'aikata, akwai 'yan sandan da a jihar da Katsina, tsakanin Katsina da Zamfara aka kama su. Akwai wanda sai da aka je da gidan ɗan sandan aka je aka karɓo shi. Kaga su kansu 'yan sanda sun san mu ma ba za mu iya abu ba. Sojoji ba akan Janar Maharazu aka fara ba, Janar Alkali ba abin da ya faru, kuma abin da yake faruwa kenan, ƙasa in ya zama ba hukunci, in aka kashe janar ɗaya aka ga an wanye lafiya, to kaga wasu ma za su yi, wasu ma za su yi, wasu ma za su yi. Saboda haka tambayar ita ce, yaya aka yi ma aka kama Janar Raban tun da farko? Sannan da aka kama shi, wanda ya kama shi ba ɓoye kai shi ba, Kacalla Muhammadu ne. Ya fito ya yi bidiyo ya ce gashi nan mu muka kama shi, kuma ya ce ai ga wane da wane, sai an saki wane da wane mutanenmu da aka kama za mu bar shi. Amma ba mu ɗau matakin da ya dace mu ɗauka ba har aka zo ta Allah ta kasance masa. Kuma maganan nan da muke fa cewa shi ya mutu, matarsa fa har yanzu tana hannunsu. Kuma gwamnatin Katsina ta fito ta ce ai cutar sigarsa ce ta tashi da hawan jini. Me ya tada hawan jinin da sigan? Ba wahalar da ya sha a hannunsu ba ne? Kuma sannan da matsalar ta tashi babu magani. To amma tambayar da 'yan Najeriya da yawa suke, wai to 'yan bindigan ne suka kawo gawar tashi suka ba gwamnati, ko gwamnati ce ta je ta karɓo gawar? Gwamnatin da ta kasa zuwa ta karɓo shi da rai, ita ta je ta karɓo gawan shi kenan? To kaga matsalar irin waɗannan shine za ga yana kashe gwiwar 'yan ƙasa akan gwamnati. Saboda me? Sai ga abubuwa nan da duk mai hankali in ya kalle su ya kamata a ce an ɗau izina an magance, sai ga ba a yi ba. Amma tsakani da Allah, kaga matsalar rarrabuwar kan nan da na yi, kaga matsalar cin hanci da rashawa. Bana ba to ba lokaci ne na labarai. Akwai gwamnan da muka yi magana da shi lokacin yana gwamna, yanzu haka babba ne a ƙasar nan. Ba a wuce wata 2 ba muka zauna da ni da shi muna magana, yake bani labarin yadda yana gwamna sojoji suka ce mai suna buƙatar Hilux 100. Ya ɗau kuɗin mutanen jiha ya sayi Hilux 100. Suka ce to kawo helkwatan mu a Abuja. Ya kawo helkwatansa a Abuja, suka ce to ya kawo miliyan 30, lokacin ma kuɗi na kuɗi. Cewa za a irin rumfunan nan na rumfan nan da ake na baya na Hilux na motar sojoji, sannan za a yi fentin sojoji, aka yi kowanne. Ya ce wallahi yana zaune yana kallon TV sai ya ga an haska Hilux guda 100 da ya siya, aka ce ga Hilux nan guda 100 gwamnatin tarayya ta siya. Ashe shi bai sani ba, a lokacin shugabannin sojojin lokacin sun rubuta takarda cewa suna son gwamnati ta siya Hilux 100. An saki kuɗin Hilux 100 ɗin, sai suka sa a aljihunsu, sai suka nuna nashi. Ya ga hankali na ya tashi, sai ya ce to ai ni ba wannan ya fi damuna ba, da za a yi hakan ma a je a kai Hilux ɗin nan jiha ta a yi aiki da su da na ji daɗi. Ya ce wallahi ko ɗaya daga Hilux ɗarin nan bai dawo jiha ta ba.
Kuma bai koma ba, ba ɗauki mataki ba.
Ba matakin da aka ɗauka.
bai kai Magana ga hedikwatar ƙasa, wurin shugaban ƙasa da sauransu ba.
To ban sani ko ya kai ba a ɗau mataki ba ko bai kai ba, amma shi yake bani labarin ga abin da ya faru ina gwamna.
To ai wannan, dokta, wato ba sabon labari ba ne. In kana hulɗa da gwamnonin nan, za ka ji kasafin kuɗi ko ba a yi shi ba, sai sun nemo kuɗi sun ba sojoji su kuɗaɗen mai, motocin, gyara barikoki, da sayan mai da abubuwa na jiragen sama, tayoyi.
Abubuwa da yawa, dubban miliyoyi kowace jiha ta riƙa ba ɓangaren soja.
Haka. Haka.
Sannan headquarters su tana ba su, ko ana cewa ana ba su.
Haka.
To a tsarin da ake haka, soja yana samun kuɗi sama da ƙasa, gefe da gefe yana samun kuɗaɗe. Anya yana da in ba mai imani ba zai tunkari ta'addanci ma a gama da yaƙin nan, domin hanyar nan da yake samu za ta liƙe ko?
Musamman manyan shugabannin nan na sojoji. Dan ba wanda a cikinmu da ni da kai duka ba zargin sojoji da suke yaƙi a ƙasa muke ba.